الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه. أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم. ذلك جزاء المحسنين. ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. أليس الله بكاف عبده؟ ويخوفونك بالذين من دونه. ومن يضلل الله فما له من هاد. ومن يهد الله فما له من مضل. أليس الله بعزيز ذي انتقام؟ أليس الله بعزيز ذي انتقام؟ ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟ قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار.
إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ce gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana, yau muna 10 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 20 ga watan uku, shekara ta 2024. Bahaushe ce wai wuyar aiki ba fara ba. Kamar jiya jiyan nan aka fara azumin Ramadan, muke cewa 1 ga wata, gashi yau har mun fara cewa 10 ga wata. Wannan yake nuna kamin mu ankara watan zai ƙare, shi kenan an ci wawa an watse. Wacce ta tsaya ta yi abin da ya kamata ta ci riba, wacce ba ta yi abin da ya kamata ba kuma an yi asara. Allah kar ka bari mu yi asara a cikin wannan wata.
Amin.
Allah ka sa muna cikin wayanda za a yanta daga wuta zuwa aljanna a wannan wata.
Amin.
Allah ka sa muna cikin masu samun bonanza ta gafarar Ubangiji da yake rabawa a cikin wannan wata.
Amin.
Na'am, muna cikin suratul Zumar, ana rama.
فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟
A karatun da muka kwana a wancan satin, Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, innaka mayyitun wa innahum mayyitun.
Na'am.
Lalle kai mai mutuwa ne. Allah raba ya karanta mana wannan ayar a wancan satin.
Na'am.
Lalle kai mai mutuwa ne, kuma su ma sahabbai masu mutuwa ne. Haka kafiran Makka masu cewa za ka mutu a huta, su ma masu menene? Su ma masu mutuwa ne. Shine innaka mayyitun wa innahum mayyitun.
Na'am.
Allah ya ce thumma innakum
ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Allah ya ce thumma innakum, sannan lalle ku, yawmal qiyamati, ranar tashi alqiyama, inda rabbikum, wajen Ubangijinku, taktasimuna, za ku rinka yin kusuma da juna a wajen Ubangijinku. Malamai suka ce wannan aya tana daga cikin ayar da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya kafa hujja da ita akan mutuwar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Abubakar lokacin da ya ji labarin mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana wata anguwa da ake cewa Awali a Makka.
A Madina.
Abin nan, a Madina, wata anguwa da ake cewa Awali a Madina, ba a Makka ba, a Madina. Abin da zai ba ku tausayi, yana da gona a wurin, kuma akwai matarsa ɗaya da take Awali. A can ya ji labari, ya taso ya kamo hanya ya dawo, bai burki ba sai gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Yana zuwa sai ya samu sahabbai an tattaru a ƙofar gidan. Ga sai na Umar ya zara takobi, ya ce duk wanda ya kuskure ya ce Annabi ya mutu, to sai an binne shi kamar abin da Annabi. Annabi bai mutu ba. Sai na Bakar da ya zo bai yi magana ba, ya wuce cikin gida, tunda ɗan gida ne dama. Bai yi birki ba sai ɗakin yarsa Aisha radiyallahu anha, inda nan Annabi ya rasu. Da ya shiga ɗakin ta ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lulluɓe, ya ɗaga mayafin ya taba jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tabbatar da Annabi ya rasu. Ya sumbaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ɗibta hayyan wa maitan ya Rasulullah, Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sanda kake da rai kai mai tsarki ne, bayan mutuwar ka ba kai mai tsarki ne. Shine ɗibta hayyan wa maitan ya rasulullah. Daga nan sai da Abubakar ya fito, yana fitowa ya miƙe fara kurba a cikin sahabbai. A cikin yake cewa ayyuhan nas, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Ya ku mutane, duk wanda Muhammadu yake bautawa to bautarsa ta zo ƙarshe domin Muhammadu ya kan ya mutu. Amma duk wanda Allah yake bautawa to ya sani Allah rayayye ne wanda bai da mutuwa. Saboda haka sai ci gaba da ibada da bautawa Allah. A lokacin ya karanto ayoyi na Alƙur'ani mai girma, ya ce ba ku ji Allah ya ce wa ma Muhammadu illa rasulun.
نعم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Ya ce Allah ya ce innaka mayyitun.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Na'am.
ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Sai da Abubakar sai daga karanto waɗannan ayoyi. Allah ya ce innaka mayyitun, lalle kai mai mutuwa ne, wa innahum mayyitun, su ma masu mutuwa ne. Ya ce Allah ya ce wa ma Muhammadu, Muhammadu bai zama ba illa rasulun face manzo ne. Qad khalat min qablihi rusul, kamin shi manzanni da yawa sun zo sun rayu sun mutu sun koma zuwa ga Allah. Allah ya ce afa in mata, yanzu idan Muhammadu ya mutu, au qutila ko aka kashe shi, in qalabtu ala aqabikum, sai ku koma cikin kafirci. Allah ya ce wa man yanqalib ala aqibaihi, duk wanda ya juya ya mutu koma cikin kafirci saboda mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya sani falan yadurra Allah shay'a, bai cutar da Allah da komai ba, kansa kawai ya cuta. Wa sayajzillahu shakirin, da sanu Allah zai saka kawo masu godiya.
نعم.
Sai na Umar yana riƙe da wannan, yana riƙe da takobi, ya ce sai hannunsa ya daura, bai san sanda takobin ya faɗi ba. Wayannan ayoyi duka ya haddace su, amma da sai na Abubakar ya karanta su sai ji kamar bai taɓa jin ayar ba sai a wannan ranar. Da wannan ne aka tabbatar da mutuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم.
Fidahu abi wa ummi ya rasulullah. Allah ka gafarta mana.
آمين.
Na'am, aka ce za su yi kusuma. Me kusumar? Summa innakum inda rabbikum taktasimun.
يوم القيامة.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai kai karar waɗanda suka ki karɓar sakonsa, kamar da suratul Furqan Allah ya ba da labari, wa qala rasulu.
وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Manzo shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai ce ya rabbi, ya ubangiji, inna qaumi, lalle mutane na, ittakazu hadha alqur'ana mahjura, sai riki wannan qur'ani abun kauracewa, sun ki su bi qur'ani ya Allah. Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kai ƙara al'ummarsa waɗanda suka bijirewa alqur'ani, suka ki imani da alqur'ani a gaban Allah a ranar tashi alkiyama. Sai Allah ka gafarta mana.
آمين.
Na'am. Aya ta gaba, suratul Zumar.
فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه.
Na'am.
أليس في جهنم مثوى للكافرين؟
Allah ya ce faman azlamu, da aka yi jarabawar azzalumai wanda ya zo na ɗaya shine man kazaba ala Allah, shine wanda da ya kirkiri ƙarya ya rasa wanda zai jingina wa ƙarya sai jingina wa Allah.
على الله.
To wannan a cikin azzalumai gaba ɗaya shine na ɗaya, babu azzalumi kamar shi inji Allah. Da wanda ya kirkiri ƙarya Ya jingina wa sarkin garin su. Da Allah laifin sa ya kai wanda ke kirkira ya jingina wa Allah, ai matsayin ba dai ba ne. Da wasu ta kwantara wa mijinta ƙarya, eh, ta kirkiri ƙarya ta jingina wa mijinta, ko ta kirkiri ƙarya ta jingina wa kishiyarta, ko ta kirkiri ƙarya ta jingina wa ɗan miji, duka ana yi. Na'am, ta kirkiri ƙarya, amma girman ƙaryarta ya kai ga wanda da ya kirkiri ƙarya rasa zai jingina wa sai Allah. Babu wanda ya zama cikakken azzalumi, first class azzalumi, kamar mutumin da ya kirkiri ƙarya ya rasa wa zai jingina wa, sai jingina wa ya jingina ga Allah madaukakin sarki. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Shine faman azlama mimman iftara ala Allah, mimman kazaba ala Allah wa kazzaba bisidqi, sannan ya ƙaryata gaskiya, shine ya ƙaryata alqur'ani mai girma. Iz ja'ahu, yayin da alqur'ani ya zo mashi, ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina wa Allah, sannan qur'anin da ya zo masa ya ƙaryata qur'anin, ya ƙi yarda da alqur'ani mai girma. Ba sai an ce maka wannan kafiri ba ne. Shi yasa Allah ya ce alaysa fi jahannama, yanzu ashe a wutar jahannama ba za a samu maswan wurin zama lil kafiri daga kafirai ba. Kenan wanda ya aikata wannan laifin ya kirkiri ƙarya jingina wa Allah, ya ƙaryata Qur'ani, kenan menene shi? Kafiri ne shi. Shi yasa Allah ya ce a yanzu a wutar jahannama ashe ba za a samu wadataccen fili da duk kafirai an tattaro su za su samu wurin zama ba. Shi yasa kada yawan kafirai da kafirci ya ruɗa ka. Ba a gane gaskiya ta hanyar yawan masu binta, ana gane gaskiya ne ta hanyar hujja da dalili, ba yawan masu bin gaskiyar ba. Akwai lokacin da aka yi wani taron maulidi na Iyasi, an taru, an taru, an cika stadium ana Abuja. Wani malami ya ce yanzu duk taron mu nan a ce mu batattu ne, duk taron mu nan. Shi yana ganin wannan yawan taron bai kamata a ce menene ba, bai kamata a ce batattu ne ba. Amma da za ka tambaye shi abin da kake yi na Allah ne ya ce ayi, bai da hujja. Annabi ne ya ce ayi, bai da hujja. Da sunan da kake da sunan addini. To me yasa kuma kake jira ce maka bata, kai batacce ne? Sahabbai sun yi ba su yi ba, waɗanda suka biyo bayan su sun yi ba su yi ba, na baya baya sun yi ba su yi ba. Yau shi aka fara daga baya aka kirkiro. Annabi ya ce wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Wa kuma kana tambaya ta yanzu duk taron ku nan batattu ne ku, bayan annabi ya ce wa kullu bid'atin dalala. Annabi ya buga maka stamp cewa kai batacce ne, ko kuma har yanzu kana ganin saboda kuna da yawa. Ya ce to menene mai wahala a cikin harkar? Yanzu na ana nufin sai mu je wuta, wuta ce kake gani ba za ta iya kwashe ku ba saboda kuna da yawa, ko Allah ne kake ganin bai da mala'ikun da za su iya kamo ku su kai ku? A ina kake tsammanin za a samu matsala in dai har ya tabbata abin da kake yi nan bata ne? China ba su fi kowa yawa a duniya ba.
Sun kowa ya.
Akwai sanda aka census a China, ƙidaya, ana so a ƙidaya yawan 'yan ƙasar. Aka ɗauki ma'aikatan da za su yi aikin ƙidayar. Ma'aikatan da aka ɗauka su yi aikin ƙidayar yawan su ya kai yawan 'yan Najeriya a lokacin. Ba waɗanda za a ƙirga ba, waɗanda aikin su shine su ƙirgen, yawan su ya kai yawan 'yan Najeriya. Amma musulmai ne? Mafi yawansu ba musulmai ba ne. Don suna da yawa sun kai biliyoyi, shi kenan sai zama abin da suke yi daidai ne. Kana ganin wutar ba za ta iya kwashe su ba? Sai Allah ya ce alaysa fi jahannama maswan lil kafirin, ay maswan ay makan yuqamu fihi, wurin da za a iya zama a wurin. Ba shakka akwai wadataccen fili a jahannama. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ka sa babu rabon mu a ciki.
Amin.
Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون.
Allah ya ce wallazi ja'a bisirqi wa saddaqa bihi, ay wallazi saddaqa bihi.
Na'am.
Wallazi ja'a bisirqi, wanda ya zo da gaskiya, wa saddaqa bihi, ay wallazi saddaqa bihi, da wanda ya gaskata gaskiyar kuma da aka zo da ita. Sai Allah ya ce ulaika, waɗancanan ka nan da aka ambata, humul muttaquna, su ne masu takawa inji Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Wane ne ya zo da gaskiya kuma wane ne ya zo da gaskiya? Malamai magabata wasu suka ce allazi ja'a bisirqi, wanda ya zo da gaskiya shine malaika Jibril, saboda shi ya kawo ne, ya kawo alqur'ani mai girma, alqur'ani kuma shine gaskiyar. Ko Allah ya ce nazala bihi ruhu.
نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين.
Yace qul man kana aduwwan li Jibrila.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بالحق بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Waɗannan ayoyin da Allah ya karanta duk sun tabbatar da ya kawo Qur'ani shine Malaika Jibril.
جبريل.
Shi yasa a suratul Najm Allah ya faɗi process ɗin yadda abin yake faruwa.
Na'am.
Yace na'am.
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى.
Na'am.
ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى.
Fa'auha.
فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Suratul Najm sai ta ambaci process da ake saukar da mai ake saukar da wahayi zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Malaika Jibril shi ne aka kira da shadidul quwa ana allamahu Shadidul quwa.
Shadidul quwa.
Malaika ne mai tsananin ƙarfi, in ya ɗauko wahayi babu wani shaidani na aljani da ya sai tare shi a hanya ya canza abin da aka ba shi ya kawo.
Na'am.
To sai suka ce wallazi ja'a bi sirqi, wanda ya zo da gaskiya shine malaika Jibril. Wallazi saddaqa bihi kuma shine Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fasara ta biyu da malamai suka yi, suka ce wallazi ja'a bi sirqi, wanda ya zo da gaskiya shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Wallazi saddaqa bihi, wanda kuma ya gaskata shi su ne al-mu'minun, mu'minai masu imani.
Na'am. Na'am.
To aka ce to ba ce aka wallazi na saddaqu bihi ba, wallazi saddaqa bihi, ya za a ce mu'mini? Ya mu'mini jami'i ne nan ko mufrad ne?
Na'am.
Sai ka ce a ta ko ƙarshen ayar ba, sai aka ce ulaika humul muttaquna. Wannan jam'in na ƙarshen ayar shi ya nuna cewa wallazi saddaqa din ana nufin wallazi na saddaqu bihi ne.
Na'am.
Ba sai da ko an gane wannan.
Alhamdulillah.
Wasu malamai shi ne fasara Sayyidina Ali radiyallahu anhu.
Na'am.
Sayyidina Ali radiyallahu anhu, wani abin da zai baku mamaki, shi ne zai fassara ayar, ya ce wallazi ja'a bisidqi, wanda ya zo da gaskiya shi ne Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Radiyallahu anhu. Sallallahu alaihi wasallam.
Wallazi saddaqa bihi kuma ya ce shi ne Sayyidina Abubakar.
Allahu akbar.
Wanda kai Sayyidina Ali kada shi aka nan kana hauka kana cewa ai ba su shiri. Wa ga maka ba sa shiri? Allah ya kira su da ruhama wa bainahum, sahabban Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ka kalli rayuwar sahabbai da dangantake da ke tsakanin su, za ka yi mamaki. Sai na Ali shi wannan fasara ya ce wallazi ja'a bi sidqi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wallazi saddaqa bihi sayyidina Abubakar, domin shi da as-siddiq a cikin duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasara sai na Ali ta fito karara kuma ta fito karara ba?
To karara.
Fasara ta fito karara. Auren mutuwa da ya shi'a suke wanda muka sa masa jambiro, wanda ya rawaito hadisin haramta auren mutuwa sai da Aliyu ne.
Allahu akbar.
Shi ya rawaito hadisi da cin naman jakin gida da auren mutuwa rana ɗaya manzon Allah ya haramta su a kai bara. Wanda ya rawaito hadisin sai da Aliyu ne rawaito hadisi. Amma ya shi'a sun bi hadisin sai da Aliyu ba su bi ba. In an zo magana kuma sai su ne mutanen fadar sai da Aliyu. A ina? Kun ce matan manzon Allah ba sa son ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha ba ta son Fadima. Aisha ba ta son Fadima. Idan ka tambayi ɗan shi'a menene babban darajar Fadima, abinda zai ce maka hiya sayyidatu nisa'il janna, ita ce shugaba a ina? A yan matan aljanna. Duk yan matan aljanna ita ce shugabansu. Wa kenan? Fatima radiyallahu anha. Hadisi ne ingantacce, manzon Allah ya ce ita ce shugabar matan aljanna. Kun sa abin da zai baku mamaki? A duk duniya gaba ɗaya wane ne wanda ya ji annabi ya faɗi wannan magana har ya rawaito hadisin? Aisha radiyallahu anha ita ta rawaito hadisi. Ita ta ji magana wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta rawaito hadisi. Ba ta son Fatima za ta rawaito hadisi cewa annabi ya ce Fatima ita ce shugabar mata aljanna. Ba ta kaunata. Fatima duk duniya ba wanda ya kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamanta. Ko tafiyarta in tana yi sai ka ɗauka annabi ne yake tafiya. Waye rawaito wannan labarin har aka san shi? Aisha radiyallahu anha ita ta rawaito wannan hadisi. Tace mishiyatuha ka mishiyati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tace Fatima in tana tafiya saboda tsabai da suke kama da annabi zaka ɗauka annabi ne yake tafiya. Ba ta san Fatima ne za ta ce Fatima ta fi kowa kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba da rashin hankali. Ta ce sai na Umar da sai na Ali gaba ake yi. Ana gaba tsakanin sai na Umar da sai na Ali. Sai na Ali zai ɗauki ƴarsa Ummu Kulsum ya ba sai na Umar aurenta. Sai na Umar yana auren ƴar sai na Ali. Ban ƙauna ka zan je gidanka da aure. Ba ka ƙaunata za ka ɗauki ƴata ka bani, ƴarka ka bani. Eh to ai lokacin abin da yasa sai na Umar yana khalifa ne, idan Amirul Mu'minin Ali ya ce ba zai ba da ba, to za a samu matsala, shi yasa ya rungumi kaddara. To ina jarumtaka sai da Ali da kake ba mu labari? Duk duniya ba taɓa jarumi sadauki gaban shi ba. Kuma shi ne jin tsoron sai na Umar, da Umar yana khalifa ya san kafiri ne da ke sai ba kafiri. To wannan kuma sai na Ali ka zaga ba kowa ka zaga ba. Wa ka zaga? Sai na Ali kai ka zaga. Ba sai na Ali ba, ko wani ka isa ya baka ya ta aure na san kai kafiri ne dan kana gwamna. Domin haka da ke yasa ya bashi domin yana khalifa ya san kafiri ya ɗaya biyu, ko tsoro ya sa ya bayar ko kwaɗayi ya sa ya bayar. Da kwaɗayi za ka siffanta sai na Ali ko da tsoro za ka siffanta shi. Allah bai dai ba albarka ba. Shi yasa Qur'ani ya ce ashiddau 'alal kuffari sai ce me? Ruhama'u bainahum.
Ruhama'u bainahum. Na'am.
Ruhama'u bainahum ɗin nan haka ce. Sai na Hussein da aka kashe shi a Karbala, Wani abin da zai ba ku mamaki, cikin 'ya'yansa da aka kashe tare da shi a Karbala akwai wanda ya yi sayyidina Abubakar takwara, sunan yaron Abubakar.
Allahu akbar.
Ba na son ka, ba na ƙaunar ka, za ka haifi ɗayi maka takwara. Husaini ba. Me yasa ya sayyidina Abubakar takwara? Irin alaƙar da ya gani mai kyau tsakanin sayyidina Abubakar da mahaifin shi Sayyidina Aliyu. Ya yarda sayyidina Abubakar uba ne a wajensa, shi yasa ya masa takwara. Kuma yaron ya samu shahada a Karbala. Allah ka tsine waɗanda suka kashe Ahlul Baiti a Karbala.
Amin.
Allah ka ƙara nauyin ƙasa akan kabarin su.
Amin.
Saboda sun kashe jikokin Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma wannan hujja ce kaje kana zagin sahabbai, su ne suka je suka yi. Bayan shi Allah suka kashe Hussein a Karbala ba, su suka kashe shi. Za mu faɗa muku man katalin Hussein, wa ya kashe Hussein? Su din. Ku ji tsiro da Sayyidina Ali ya musu tun yana da rai. Ku ji maganganun da Hussein ya faɗa a kansu tun yana da rai. Ku ji maganganun da Al-Hassan ya faɗa a kansu da ransa. Ku ji maganar da Jafaru Sadiq da manya-manyan limaman Ahlul Baiti suka faɗa a kansu. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Shi ne Allah ya ce wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Waɗannan su ne masu takawa. Sai da Ali ya ce allazi ja'a bis-sidqi annabi sallallahu alaihi wasallam, wallazi saddaqa bihi Abu Bakar radiyallahu anhu. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Mujahid ya ce wallazi ja'a bis-sidqi, wanda ya zo da gaskiya shi ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallazi saddaqa bihi, wanda ya gaskata shi, ya ce shi ne Sayyidina Aliyu, domin ya tashi a gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Khadija tana karɓan kalmar shahada, to shi ne na biyu da ya karɓi kalmar shahada a wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Me ya kawo haka? Shi Abu Talib yana da yaya da yawa, kuma sai shiga hali na ƙarancin wadata. Sai aka yi wata yunwa mai tsanani a Makka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sarkin tausayi sai je samu Abbas, ya ce wa Abbas ga halin da Abu Talib yake ciki, kuma ga ƴan uwantakar da ke tsakaninmu, ga shi da yawan iyali, mu je ni da kai kowa ya ɗauki ɗa ɗaya a cikin ‘ya'yansa, mu ɗan rage masa nauyi, mu zo mu riƙe a gidanmu. Sai Abbas ya amince. Abbas ya amince da wannan shawara ta manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne suka je suka yi wa Abu Talib bayani. Abu Talib ya ce to ai duka ‘ya'yanku ne, ina godiya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki Sayyidina Ali tun yana ƙarami. Shi kuma Abbas ya ɗauki Aqil tun yana ƙarami. Sai Aqil ya tashi a gidan wa? A gidan Abbas. Sai da Ali kuma sai tashi a gidan wa?
Manzon Allah.
A gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun yana ƙarami. Wanda yasa a cikin yara ƙanana shi ya fara musulunta. Kamar yadda a cikin bayi Zaid bin Harisa ya fara musulunta, shi ma saboda yana gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikin mata wacce ta fara musulunta ita ce Khadija, ita ma tana gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
A wajen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya fara musulunta shine Sayyidina Abubakar. Shine Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Shi da wallazi ja'a bi sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Sai Allah ya ce ya gaba da rama.
لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين.
Allah ya ce lahum ma yasha'una, duk abin da suke so za su same shi inda rabbihim, a wajen ubangijinsu. Wanda ya shiga aljanna mai zai nema wanda babu aljanna? Aljanna ba kamar duniya ba ce. Abin da baka nema ba ma akwai, balantana abin da ka nema.
Ita fiha ma la ainun ra'at, akwai abin da ido bai taba gani ba. Duk labarin da za a baki a aljanna akwai abin da kunne bai taba ji ba. Da za ki zauna ki ta surantawa a zuciyarki, ina ma akwai kaza a aljanna, ina ma akwai kaza a aljanna, za ki yi har ki gaji, zuciyarki ba za ta iya tuno miki wani abin da ke cikin aljanna ba. Abu mafi girma kuma shine yardar Allah madaukakin sarki. Allah ba zai sake fushi da yan aljanna ba. Allah ka sa muna cikin masu shiga aljanna.
Amin.
Shine da hum ma yasha'una Inda rabbihim.
inda rabbi.
Sai Allah ya ce zalika, wannan aljanna da aka ambata, jaza'ul muhsinin, ita ce sakamakon masu kyautatawa. Idan masu kyautatawa sakamakon su shine aljanna.
Na'am.
Me yake ce kyautatawa? Ihsani. Shine an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta wa Allah kamar ga Allah kana ganin shi. Da muna ganin Allah, da wace rubuta za mu mishi, za a yi da gaske. Idan ba za ka iya wannan ba, to sai ka je darajar ihsani ta biyu. Fa in lam takun tarahu, idan baka ganin shi, to fa innahu yaraka, shi Allah yana ganin ka. Sai ka bauta wa Allah madaukakin sarki da yaƙinin Allah yana ganin ka. Ka zama kamar makaho a gidan gwamnati. Yanzu da aka ɗauko makaho aka kawo shi bila, yana ganin shugaban ƙasa? Ba ganin shugaban ƙasa, amma zai nutsu kuma zai nutsu ba? Zai nutsu. Me yasa zai nutsu? Saboda ya san a gaban shugaban ƙasa yake, yana wuri mai daraja. To duk da ba ka ganin Allah madaukakin sarki, ki natsu da yaƙinin Allah madaukakin sarki yana kallon ki, kina bauta mashi. Kamar yadda makaho in an kawo shi fada yake da yaƙinin shugaban ƙasa ko gwamna ko sarki yana ganin shi, zai sa ya natsu ya mai da hankali, a samu concentration. To haka ake buƙata ki a wajen bautar Allah madaukakin sarki. Irin bautar da aka yi da wannan ita ce bautar da aka yi ta da ihsani. Allahumma ja'alna minal muhsinin.
Amin.
Allah ka sa muna cikin masu kyautatawa. Shine da hum ma yasha'una inda rabbihim, zalika jazaa'ul muhsinin. Sai Allah ya ce da rama.
ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون.
Lalle masu ihsani manyan mutane ne a wajen Allah. Allah ya ce yayi haka ne li yukaffira Allahu anhum aswa allazi amilu, domin Allah ya kankare musu mafi munin abin da suka aikata. Menene mafi munin abin da sahabbai suka aikata? Shine abin da suka aikata a zamanin jahiliya. Akwai sahabban da a zamanin jahiliya kafin musulunci ya zo sun bauta wa gunki. Akwai wani abin da yake da girma wajen shari da musiba kamar bautar gunki? Babu. Wasu sun bi da 'ya'yansu mata da ransu saboda jahilci irin na ne zamanin jahiliya. Balarabin jahiliya ba abin da ya tsana a duniya kamar mace, bai so a haifa masa mace, ka ji matsiyaci. Shi yasa yana fi ya mace sai ya kashe ta. Dan Allah tambaye ku, shi ne da an kashe uwarsa da zai zo duniya har ya kashe ya ce ya yi kenan? Sai da aka nemi uwarsa da ta hau zuci har ya zo ki wannan ya shige da yake. Da ce uwarsa ta azumi ta tana karama yadda yake binne yarsa yanzu shi, to da bai zo duniya ba balle ma binne yar. Wannan zai da maka akwai rashin hankali a cikin wannan aƙida. Wannan aƙida ce ta rashin hankali. Idan za ku nemi haihuwa, ku nemi Allah ya ba ku yaya masu ne masu albarka. Kar ku damu da namiji kuka samu ko mace kuka samu. Ana iya samun namiji ya zama mai albarka, ana iya samun mace ma ta zama mai albarka, ana iya samun namiji kuma a samu akasi. Kina ta murna kina ta namiji baki san kidnapper ba ne. Kina ta murna kin samu namiji baki san dan Boko Haram ba ne. Kina murna kin samu namiji baki san wani rusheshen boka ba ne. Boka ce kaji magani sai Allah. Matsalar ba ta an samu namiji ko an samu mace ba ne, Allah ya ba da mai albarka. In namiji ne Allah ya ba da mai albarka, in mace ce ma Allah ya ba da.
Albarka.
Kar ki riƙa jin haushin yarki kawai saboda ita mace ne. Kawai suna ta zuga ki, wai ke yaya mata kike haihuwa ba ki haifar yaya maza.
To ai ba shi ne hatsarin ba. Yanzu da an ce ta Allah ta kasance, to gidan nan sai a ce ki fita. Me in ta Allah ta kasance? Shi ne idan miji ya mutu. Kun san mata kullum su tunanin su ba su su mutu a ciki, sai dai wa ya mutu, sai dai mai gidan ya mutu. Da ka ji mata ana hira ta, to ai ni ba shi nake tsoro ba, yanzu a ce ta Allah ta kasance, to mai gidan ya mutu kenan, ba wai ta mutu ba. Ƙarya nake. Allah ka ba mu yaya masu albarka.
Amin.
Kullum ina gaya muku, wallahi na fi tausayin ‘ya'yana mata fiye da ‘ya'yana maza. Na fi jawo su kusa da ni, saboda su ne za su yi min garkuwa daga shiga wuta a ranar tashin alkiyama, in ji Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita mace rahama ne da ita. Idan tana ya tana karama, ita za ta kai iyayenta aljanna. Duk wanda ko wacce ta haifi yaya mata guda uku ta kyautata musu, matuƙa ta mutu da imani, wallahi ba za ta je wuta ba. Ƴaƴan nan za su karɓi cetonta a wajen Allah. Wata mata ta ce mai yaya biyu ba, annabi ce hadda mai yaya biyu, ƴaƴan za su kai ta aljanna. Mace karama ita ke kai uwarta aljanna, ta kai wa aljanna, ta kai babanta aljanna. Idan ta girma kuma ta yi aure, yanzu ta zama matar aure, ita za ta kai mijinta aljanna, ba wai mijin ne zai kai ta ba. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ya ce idan namiji ya aure ya samu rabin addinin shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga nan da kai aure, ladar da za a shigar da kai aljanna da ita, Allah zai ce a baka 50% kyauta, a baka bonus 50% albarkar matar. Manzon Allah ya ce ka ji tsoron Allah a cikin sauran rabin, ka dage ka samu 50% kan an riga an baka. Eh, kai ta buge buge. Shi kuma goro daga zero zai fara, sai ya nemo 100%. Mai mata kuma an ba shi 50 kyauta, ya nemo nawa? 50. Albarkar wa?
Albarkar
Matar. In dai ba ragon tsiya ne kai ba, dan me ba za ka yi samun 50% din ba? Kenan wata inda za shi shiga aljanna, matar shi. Idan ta girma kuma ta haihu, yanzu ta zama uwa, ita kuma uwa ita ke kai yayanta aljanna. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ce aljannatu tahta aqdamil ummahat.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace aljanna tana ƙarƙashin kafafun iyaye mata. Kenan ita mace a kowane mataki na rayuwa ta aljanna take kai mutane. Ita halitta ce mai albarka, halitta ce mai rahama. Amma sai kina na kina ta bishiyoyi kin haifi mace, wai ya zo da gado ba za ki samu da yawa ba, kar Allah ya sa ki samu da yawa. Duk rigimar ta magana da gado, a ce ba wannan mai yanzu wannan motar da kike gani, tunda baki da ɗa namiji, yana faɗuwa ta Allah ta kasance. Da sai a ɗauke a bata. Gidan nan kina zaune za a ce ki fita. Ka ga mace ta haihu a asibiti malam, ta ci baƙar wuya. Tana farko da abin da za ta ce me na samu. Da an ce ya mace sai ta hada fuska, ko jariri ba za ta ce a kawo mata ba. Ita ba haka ta so ba. In an ce namiji ne, nace ku miƙo shi, ku miƙo shi. Eh, a ce kama da baban shi. To ko da waye kama dai, ayi addu'a Allah ya sa ya zama mai albarka, shi ne important. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Shine da kafir Allahu anhu aswa allazi amilu. Allah zai kankare musu mafi munin abin da suka aikata. Bayan wannan fa wa yajziyahum, Allah zai sakanka musu ajrahum ladansu bi ahsani allazi kanu ya'maluna, da mafi kyan abin da suka kasance suna aikatawa. Lalle mu musulmi yan gata ne. Duk mafi munin abin da ka aikata an kankare maka shi, kuma an sakanka maka da mafi kyan abin da ka aikata. Ai ba sai an ce maka aljanna zaka tafi ba.
Allahumma ja'alna min ahli aljanna.
آمين.
Allah ka sa muna cikin yan aljanna. Sai Allah ya ce ya gaba da rama.
أليس الله بكاف عبده؟
Gaskiya ne.
أليس الله بكاف عبده؟ ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل.
Alaysa Allah.
أليس الله بعزيز ذي انتقام؟
Ga tambaya daga Allah madaukakin sarki. Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abada? Ashe Allah bai zama ya ishi bawansa ba? Wane ne bawan nashi? Shi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ashe Allah bai isa ba annabi kariya ba? Ashe Allah bai isa ya tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Allah ya isa ya tsare manzansa. Allah ya isa ya tsare annabi shi. Da kafirai kullum suna so su zo auka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan shi. Sahabbai ba sa bacci, ta kubba suke ɗauka su je suna gadin gidan manzon Allah har gari ya waye, saboda kar wani ya auko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana cikin haka sai ga aya Allah ya saukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin suratul Maida.
sallallahu alaihi
Sai Allah ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahu ya'simuka minan nas.
والله يعصمك من الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. هكذا.
Allah ya ce wallahu
والله لا يهدي القوم الكافرين.
Yawa ya yi da rama. Sai Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas. Kamar daga farkon aya shi yasa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك فإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah ya ce ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan annabi, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce balligh, ka isar da ma unzila ilayka min rabbika, dukkan abin da aka sauka maka daga wajen Ubangijinka ka isar da shi, inji Allah. Kar ka ji tsoron komai, kar ka rage komai.
نعم.
Duk saƙon da Allah ya baka sai ka isar da shi, inji Allah. Allah ya ce fa in lam taf'al, idan baka aikata haka ba, ma'ana ka rage wani abu, Allah ya baka sako guda 100 sai ka isar da guda 99, ka bai guda nawa? Guda ɗaya ka gagara isar da shi. To kuma ballagta risalatahu, a wajen Allah kaman guda 100 duka ba baka isar da su ba ne.
نعم.
Ita risala a isar da ita 100%. Shi yasa duk annabi mai amana ne. Amana tana daga cikin siffofi na wajibci na annabawa.
نعم.
Idan aka ba shi amanar saƙo ya isar, sai ya isar da shi. Ko me za a masa sai ya isar da saƙon. Shi ne ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fa ma ballagta risalatahu. Allah ya ce ya kai annabi kanka ji tsoron kowa, wallahu ya asimuka minan nas. Allah zai kare ka, zai tsare ka daga mutane. Inna Allaha la yahdi al-qawmal kafirin. Lalle Allah ba shi da mutane kafirai. Ana saukarwa annabi wannan ayar, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya leko ta kaure, ya ce sahabbai ga kuka tsokuwar ta kuma me kuke yi? Suka ce muna tsaron ka ne ya Rasulullah, ka wani abu ya taba ka. Manzo Allah ya ce to daga yanzu Allah ya karɓe ku, Allah ya ce zai tsare ni da kanshi, kowa ya tafi gida ya bacci. Daga nan kowane sahabi ya kama hanya ya tafi gida, ba sahabin da ya ƙara kwana gadin Annabi Muhammad saboda ne God has taken over.
Sallallahu
Yanzu Allah ya karɓi aiki, shi zai tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shi ne da maka annabi na gaskiya ne. Da ba annabin gaskiya ba ne, ya sa masa wahayi ko Allah zai tsare shi, zai ce sahabbai su tafi? Ba zai ce sahabbai su tafi ba. To amma annabi ne na gaskiya, Allah ya ce zai tsare shi, ya san an gama. Shi yasa Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abdahu, ashe Allah bai zama mai tsare bawansa ba, mai kiyaye bawansa, mai ba bawansa kariya da security. Wane ne bawa muka ce? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Sai za ku ga daren hijira kafirai sun zaɓo matasa zarata da takuba, za a shiga wa Annabi kisan gilla. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Ali, ya ce ka kwanta kan gado na kan lulluɓu da mayafi na. Waɗannan kafiran suna jira ne bacci su zo su auka mu. Sai da Aliyu ce an gama ya Rasulullah. Ku ji jarumtaka ta Sayyidina Aliyu. Za ka kwanta kan gadon wanda za a zo a kashe kuma ka lulluɓu da mayafin shi. Wa zai tsaya yana buɗe mayafi da ya zo ba sana za a kama ba? In gane sai ka ce ya Rasulullah ban gane ba, ka ce ba kashe wanda za a yi. Amma saboda imani da Sayyidina Aliyu bai jayayya ba. Sai manzon Allah ya kawo dukiya ya bashi, ya ce wannan dukiyar ta wane ce, wannan dukiyar ta wane ne. Kafiran da suke so su kashe shi kuma dukiyar su ba za su ba kowa ajiya ba sai annabi, annabi kadai suka yarda da shi. Ya ce da safen Allah ya kai mu kowa kamar masa da kayan shi. Daga nan sai Aliyu ya gane babu abin da zai same shi. In akwai abin da zai same shi, annabi ba zai bashi saƙon da zai kai da safe ba, ba zai bashi ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, waɗannan kafirai Allah ya dora musu bacci, suka ta shigan bacci. Ya zo ya ratsa su ya wuce, yana karanta wasu ayoyi a suratu Yasin.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Wannan ayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantawa. Wasu malamai suka ce har ƙasa ya zuwa musu akai, amma ba wanda ya farka, gashi riƙe da takobi a tsaye amma yana ke bacci. Manzo Allah ya ratsa su ya wuce. Wa ya tsare manzo Allah?
Allah.
Ubangijin shi. Sannan suke cikin kogon Saur inda suka fake za su yi hijira, kafirai wajen sawo sun zo har bakin kogon. Annabi da sai da baka suna ganin ƙafafun kafiran ta ƙofar kogo da ke ƙasa. Sai da baka yi ya Rasulullah, da ɗaya daga cikin su zai sunkuya sai ta kafafun sai leƙo da zai gani. Manzo Allah ya kalle shi ce ma zannuka bisnayn Allahu salisuhuma. Me kake tsammani zai samu mutane guda biyu da Allah shi ne na ukun su? Ba abin da zai same mu. Shi ne alaysa Allahu bikafin abda.
Bikafin
Ashe Allah bai isa ya wadatar da bawansa ba, ya tsare shi? Allah ya isa yi wannan. Allah ya ce kawai naka bil ladzina min duni. Kafirai suna baka tsoro da wani Allah madaukakin sarki. Allah ya ce man yudlilillahu, duk wanda Allah ya batar fa ma lahu min had, ba mai shirye da shi. Allah kada ka batar da mu.
Amin.
Allah ka shirye da mu.
Amin.
Wa man yahdillahu, wanda Allah kuma shirya, fa ma lahu min mudil, babu wanda ya sai batar da shi, inji Allah. Allah ka ƙara tabbatar da mu akan shirya, kar ka bari a batar da mu.
Amin.
Allah ya ce alaysa Allahu, ashe Allah bai zama bi azizin mabuwayi ba, gagarai ya fi ƙarfin kowa, zintiƙam in an taɓo shi kuma mai mai da martani ne, mai ramuwar gwiwa ne kan maƙiyansa, maƙiyan annabinsa, maƙiyan addinin musulunci. Bala, babu shakka Allah madaukin sarki mabuwayi ne. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Nan gurin za mu dakata, ana nuna mun lokaci yayi, sai idan Allah ya kai mu gobe za mu dora daga inda muka kwana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.